Shin zuwa yaushe ne sojojin Najeriya suke sa ran kashe Turji? Tun bayan dai shelanta yaƙi tsakanin 'yan bindiga da sojojin Najeriya, shugaban sojojin Najeriya ya sha alwashin kashe Bello Turji da dukkanin jagororin 'yan bindiga da suke addaban arewacin Najeriya. Zuwa yanzu dai an yi nasarar kashe manya-manya daga cikin 'yan bindiga, daga cikinsu akwai Halilu Sububu, wanda ɗaya ne daga cikin jagorori, ko in ce jagororin 'yan bindiga baki ɗaya, wato ubangidan su Bello Turji. Daga baya kuma an kashe wasu daga cikin su ma manyan wanda suke da iko da faɗa aji a cikin harkan 'yan bindiga. Amma zuwa yanzu dai ba a samu nasarar kashe Bello Turji ba. A yau ne dai 1 ga watan Oktoba, a cikin jawabin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu, a inda yake bayyanawa cewa ina farin cikin sanar da ku nasara kan 'yan bindiga. Sojojinmu sun kashe 'yan Boko Haram da 'yan fashin daji guda 300 a arewacin maso gabas da kuma yamma da sauran sassan ƙasar. Wannan magana ya fito ne daga bakin shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Ya faɗi haka ne a cikin jawabinsa na ranar 'yancin kai. Tinubu dai ya ce gwamnatinsa ta dawo da zaman lafiya a ɗaruruwan unguwanni a arewa tare da ceto mutane da dama daga hannun 'yan bindiga. Wannan bayanin ya zo ne a yau 1 ga watan Oktoba. Sai dai a wasu labaran da ya nuna cewa sojojin Najeriya da dama sun rasa rayuwarsu a lokacin da suke fafatawa da 'yan bindiga, sakamakon daƙile hare-harensu a ƙauyukan da ke Zamfara. Alamu dai na nuna cewa zaman lafiya ya fara dawowa sakamakon yadda sojoji suka yi tsayin daka wajen ƙoƙarin daƙile hare-haren 'yan bindiga a ƙauyuka. Zuwa dai yanzu dai an samu sauƙin al'amarin, sai dai fatan da 'yan Najeriya suke yi shine ɗorewan al'amarin har zuwa lokacin da sauƙi zai samu baki ɗaya. Domin ko shakka babu wannan yunkuri da aka yi an ga canji matuƙa sakamakon yadda suka shelanta fito na fito da 'yan bindigan da gaske. Ana fatan dai ɗorewan al'amarin ba wai ya zama roman baka ba, ko kuma a fara abin daga baya kuma ya zo ya sanyi, su kuma su dawo su ci gaba da ta'addanci akan bayan Allah. A nan muke cewa muna fatan Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, ya amintar da mu. Dukkanin wa'inda suke ƙoƙarin daƙile wannan ƙasa ya wajaba mu yi addu'a Allah ya kawo mana da su. Duk wanda yake son kuma ci gaban wannan ƙasa, Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya ba shi nasara kuma ya ƙarfafe shi a duk inda yake da kariyarsa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Sunana Muhammadu Bello Turji. Na fitar da wannan sanarwa yau Litinin 30 ga watan Oktoba. ‘Yan uwana na faɗin duniya musulmi, ina yi maku fatan alkhairi. Ina tabbatar maku insha Allahu muna cikin ƙoshin lafiya. Dama za mu yi bayani akan matsalar mu ta jihar Zamfara. ‘Yan uwana da kai Zamfara, na fito yau akan ku za ni yi magana da talakawa, da masu kuɗinmu, da masu mulkinmu, da ‘yan siyasanmu. To insha Allahu ina mai tabbatar ma kowa wanda a cikin faɗin wannan jiha ta Zamfara muna cikin ƙoshin lafiya in Allah ya yarda. Kamar yadda ‘yan baƙin ciki ka cewa saura kaɗan a kashe mu, to mu dama insha Allahu ba mu zo wannan duniya ba domin a share muna wuri mu zauna. Mu dama ko a yaushe jira muke yi a kashe mu. A saboda haka muke tabbatar ma mutane tun daga zamanin sahabbai ake kashe mutane, tun daga annabawa duk ana ta kashewa. Saboda haka muke tabbatar ma mutane insha Allahu al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya ba ma tsoron a kashe mu, kuma ba ma tsoron a jefa muna bam, ba ma tsoro a yi muna wani abu. Amma muna faɗa maku kalma ɗaya wadda ba ku fahimta ba har yanzu, wadda muke gaya maku cewa idan kuka bar kashe muna ‘yan uwanmu, za mu bar kashe ku. Amma al'ummar jihar Zamfara ba ku taɓa gane wannan magana gaskiya ba ne. To na fito ne domin in yi ta'aziyya ga mai gidanmu, ɗan uwanmu, musulmi da ya gabace mu, insha Allahu. Ina mai tabbatar maku al'ummar jihar Zamfara yanzu kam yarori ne kuke tare da su ƙanƙana, insha Allahu, gada ku yi tunanin kuna da nasara a wajajensu. Ina mai tabbatar maku cewa ba wai yanzu Kacalla Halilu shine farkon mutuwa a gare mu.
Ina mai tabbatar maku cewa tun daga waɗanda na gabace mu duka sun riga mu sun tafi. Kashe Halilu ba shi bane da mahimmanci a gare mu, ko kuma ba shi bane zai firgita mu, ko kuma ba shi bane zai tsorata mu, ko kuma ba shi ne zai sa mu bar waɗannan ayyukan da muke yi. Alhali sai in kun bar kashe mu na 'yan uwa da ke faɗin jihar Zamfara da Sokoto da Katsina da Naija. Ina mai tabbatar maku cewa duk wata barazana da za ku yi muna ba za mu bar abin da muke yi ba. Na ji ma tsakaninku kai gwamna Dauda Lawal Dare ka ce Matawalle ɗan ta'adda ne, kai Matawalle ka ce Dauda rantse da Ƙur'ani ɗan ta'adda ne. To a madadina ni al'ummar jihar Zamfara ina kira gare ku, ku tsaya ku fahimta, kun ga kenan sun nuna maku su 'yan siyasa ne, ba al'ummar jihar Zamfara ke gabansu ba. Lokacin da ba a zaɓi Matawalle gwamnan Zamfara wa ke ɗaukan nauyinmu? Shi muke tambaya gare ku, lokacin da gwamna na shai, gwamna Abdulaziz Yari na gwamna, tunda Matawalle ba a zaɓe shi lokacin wa ke ɗaukan nauyinmu? Shi ke ɗaukan nauyinmu? Eh, mu ba mu da wani mai ɗaukan nauyinmu, Allah ke ɗaukan nauyinmu. Kun fahimce mu ko? Abun da kuke so ku samu ku kashe mu, to kuma Allah bai taɓa yarda muku da za ku ƙare ƙabilar mu ta Fulani ba, kuma ba mu taɓa yarda da za ku ƙare mu ƙabilar mu ba, sai dai in Allah ya halicci haka ɗin, ku ne ajalin mu, mun yarda da Allah ya halicci ku ne ajalin mu. Amma wai kun tsaya ku ce Dauda ya ce Matawalle ya rance yana da sa hannu ga 'yan ta'adda, shi Dauda ya ce Matawalle ya rance yana da sa hannu ga 'yan ta'adda. To ba ku tuna tun zamanin Yarima ake wannan abun? In kuna son matsalar tsaro ta kau jihar Zamfara, ku koma baya, ku koma baya, ku zauna ku yi tunani. Tun zamanin gwamnatin Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura kuka sare muna dazuzzuka, kuka halatta jinin Fulaninmu ana kashe su. Mamuda ya zo ya karɓa, ya yi ƙoƙari ya kashe wannan wuta a dukumce ba ta kaso ba. Abdul Aziz ya zo ya assasa waɗannan 'yan bangat, ya assasa 'yan saka, ya yi mi, ya yi mi, amma ga yana bisa iyawa ta Allah har yanzu muna gwagwarmaya tare da shi. Matawalle ya zo ya riƙa shekara 4, Dauda yanzu kana da shekara kusan 2 kake magana. To kaga kenan ikon Allah shi ɗaya ke iya dakatar da mu, ba wai uzurinku ba. Saboda haka muke kiran ku, ku zo ku haɗa kai, mu haɗa kai da mu da ku mu zauna lafiya a bar kashe al'ummar jihar Zamfara. Amma wajen ku muna barazana da bindiga ko ku muna barazana da jirgi ko ku muna barazana da me, to ran da muka ɗauki bindiga muka gaya maku cewa ba ma tsoron a kashe mu. Inda muna tsoron a kashe mu ko a yi muna wani hukunci ko a yi muna wani abu, ba za mu ɗauki wannan bindigar ba. A saboda haka yanzu za ku ce Bello Turji ga yana ya ƙalubalanci me me, to ku koma ƙasa ku dibo me matsalar jihar Zamfara. Kuma na jo su malamai na cewa Bello Turji na ƙalubalantar malamai, ni ba malamai nake ƙalubalanta ba, masu ci da addini nake ƙalubalanta. Akwai wani ɗan zaune gari banza Sokoto yana kwara ɗan idanu da ɗan.
Daga jiya zuwa yau ne aka ga wani bidiyo da Turji sake dangane da al'amarin da ya shafi ta'addancinsu na 'yan bindiga a yankunan Arewa. Turji ya saki wannan sako ne jim kaɗan bayan da ya bayyana nasarar da sojoji suka yi a kwanakan nan akan 'yan bindiga, wanda sojojin sun shiga filin daga da 'yan bindiga suka dinga hallaka su, kamar yadda umarni ya zo daga ministan tsaro kan cewa a bilunguna da saƙon 'yan bindiga duk inda suke maɓoyansu a halaka su. Tun dai bayan kashe Halilu Sububu aka ga Turji ya shiga wani yanayi na rashin jin daɗi, duk da kasantuwan Turjin bai yi magana kan kashe Halilu Sabobon ba, amma ya mai da hankali kan mayar da martani zuwa ga wani malami da ake cewa Sheikh Murtala Asada Sokoto, sakamakon tone-tonen asirin da yake wasu 'yan bindigan, wanda Bello Turji ya sha alwashin hallaka shi. Tun dai bayan yin wannan bidiyon ba a sake jin ɗuriyar Bello Turji ba, sai a yanzu ya bayyana a bidiyo, a inda ya bayyana sharaɗin zaman lafiya da kuma aminci a yankunan Arewa shine a daina kashe musu 'yan uwa da kuma salwantar da dukiyansu, sannan su ma za su sadu da dangane da wannan ta'addanci da suke yi. Duk da kasantuwan wannan sharaɗi da Bello Turji ya sa ba sharaɗi ba ne wanda ake ganin cewa yana da hujja a kansa, domin duk maganganun da yake kusan ƙirƙiransa yake babu su a ƙasa. Sakamakon yadda ta'addancin nasu bai bar Fulani ba, bai bar Hausawa ba, domin da suna kare 'yan uwansu Fulani ne, bai kamata a saka taɓa ƙabilarsu ta Fulani ba. Al'amuran dai ana ganin yaƙi ne akan al'umma Arewa baki ɗaya, amma dai ana amfani da sunan Fulani ana ruguza yankin Arewa da tattalin arzikinta baki ɗaya. Bari mu ba da dama Domin ku saurari cikakken bayanin Bello Turji dangane da sharaɗin da ya sa na zaman lafiya da kuma al'amarin da yake wakana da faɗan sojoji da kuma 'yan bindiga a arewacin Najeriya.